To wa ya gaya maka hana a haihu wanda ba a haihe shi ba ya aka ya zama walad?
Bai zama ba.
Saurara ka ji. Shi kisa ai Allah ya yi ma maganar ma hukuncin shi, wanda ya kashe mutum ba an ce a kashe shi ba. To in ka ce ƙayyade iyali da ka ɗauki mataki matarka ka hana ta haihuwa, ka ba da tazara ta haihuwa, sai aka ce kashe ɗa ne. To ɗan da ka kashe, tambayar da zama, namiji ne ko mace?
Gaskiya ne.
Na biyu kuma sannan me hukuncin ka? Kai ma hukuncin ka a kashe ka ne? Tunda an ce kashe 'ya'ya ne kai. Ai duk mutumin da aka kamo da yayi kisa, dole ai a gane ce to kisan nan da ya namiji ne ya kashe ko mace ce ya kashe.
Ƙwarai kuwa.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sannan me hukuncin shi? Sannan in kan kuskure ne fa akwai hukunci da Allah ya faɗa ga wanda ya kisa.
Ƙwarai.
In kuma da gangan ne mutum ya kisa fa akwai hukunci. To kawai daga na ƙayyade iyali sai ka ce mani na kashe ɗa.
To.
Kai baka san abin da ake kira walad ba. Shi wa walad kafin a yi shi akwai mataki da Allah ya ce ana yi. Farko sai an ɗauki sinadari namiji an sanya ma mi, an sanya ma mace. Sun makhalaqanan nudufata alaqatan.
Ƙwarai.
Allah ce sai mu halitta wannan ruwan sinadari na namiji da mace alaƙatan ya koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata, mu halitta wannan gudan jini kuma mudgatan ya koma tsoka. Fa khalaqana mudgata, mu halitta gudan tsokan nan izaman ya koma kashi. Fa kasawna izama lahaman, sannan mu lulluɓe wannan kashi da nama. Summa ansha'nahu khalqan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan sai mu kage shi ya zama halitta. Shine a gaba can aka ce khalqan akhar din, sai ya ce to fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sannan ne ya zama halitta.
Ƙwarai kuwa.
To amma daga kawai na ɗauki mataki sai ka ce mani na kashe ɗa. Duhun ka ya kai duhun kai ma.
Ya kai duhun kai.
Aya kwata-kwata ba ta da alaƙa, ba ta da kama da magana ƙayyade iyali. Duhun kai ne kawai irin na mutanenmu.
Gaskiya ne.
Ka san abin da ya sa abin yawan auren nan da haihaye, ka san ba wanda ya kai malamai son yawan aure. Shi yasa suka yi ƙoƙari suka addinantar da abin.
Gaskiya ne.
Malami kawai zaka je matan shi huɗu, ya'ya 40 ba adadi.
Subhanallah.
Kuma bai sana'a komi.
Kyakki.
To shi yasa abun suka dage suka addinantar da shi har ya halakar da mu. Dan abun mamaki ne da abun takaici ka riƙa jan wannan aya wai wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin, wai ita ce ta yi ma magana wai hana kayyade iyali. A'a, kayyade iyali halak ne malam, halak ne, ba wanda ya sai haramta maka shi. Kuma ba wai sai an ce idan haka lalura ta kama mata ko tana gwanne ko tana kaza, ba wani wannan. Wannan kewaye kewaye ne, halak ne kawai.
Ba aya wadda ta hana.
Ba wata ayar da ta hana. Dai, ba wanda ya more duniya kamar ya haya masa suka. Saboda ni ban tsoron ka ce min ba Yahude ko ba Nasare, in waɗi gaskiya ta yadda nake so.
Gaskiya ne.
Duk abin da zaka gaya man dama an taba gaya mani. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Gaskiya ne.
Saboda haka kayyade iyali halak ne, ba inda yake da haramci. Ka san mu Alaramma, galibi mutanen Afirka ba mu iya auren ba, ba mu iya zaman auren ba, ba mu iya haihuwai ba. Yanzu misali, mutum ne zaka ga yayo kwashe-kwashe ya auro mata huɗu, wanda in zaka dunkule mata huɗu nan wallahi ba su kai mace ɗaya giredi ta kirki ba.
Gaskiya ne.
Saboda tsaba ba mu iya aure ba.
Haka yake.
Sannan 'ya'yan ma ka zazzago 'ya'ya 20, in aka dunkule ɗa 20 ɗin nan wallahi bai kai ɗa ɗaya na kirki ba. Dan in ana lissafa 'ya'ya abin da ka iya kawai yawan lissahin yawansu. Kuma shi lissahin yawa jahilci ne. Allah ce wa takasurun fil amwali wal auladi. Kai abin da ka iya lissahi kawai, wane shi ke bi ma wane, akwai mace kuma tsakanin wane da wane. To ciki mahaddacin Qur'ani nawa ne? Babu. Injiniya nawa ne? Babu. Likita nawa ne? Babu. Kawai abin da ka iya dai ka ce wane mace ke bi mai. Shikenan.
Gaskiya ne.
Abin da in ka dunkule yaya 20 din wala ba su kai ɗa ɗaya ba. Sannan zaman auren shi ma ba mu iya ba. Inda zaka gane ba mu iya ba shine zaka ga mutum ya saki mace. Da ya sake ta sai ta matsu sai ta dawo, shi ma kuma ya matsu ta dawo, sai a sake dawo da su. Kuma sai su ƙara rabuwa. Bayan sun rabu kuma ya zama shi yana so ya maido ta, ita ma tana so ta dawo. Wannan ke nuna maka suna ƙaunar junansu, ba su iya zaman auren ba ne. Dan inda ba su ƙaunar junansu, ya aka suka rabu kuma take son ta dawo, shi ma kuma yake son maido ta?
Ƙwarai kuwa.
Ha, suna ƙaunar juna, suna son junansu, amma ba su iya ya ake zannawa a aure ba.
Gaskiya ne.
To ina tabbatar maka shi ƙayyade haihuwa in ka kalli tsarin tun da ni na ga gidan Annabi Yaquba, annabi ne na Allah, da aka tara 'ya'ya sai da aka samu matsala. To shi yasa ba wanda ya sai gyara ma wannan abu. Ba wanda ya sai haramta mai ya ce wai ƙayyade iyali haram ne, wallahi ƙarya kake.
Gaskiya ne.
Tunda dai kai gidan Annabi Yaquba kai kaɗan ka ce ba tarbiyya. Shi kan shi kuma ga haihuwa shi ya haifi Annabi Yusufa.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Shi annabi ne kuma baban annabawa.
Baka ce man ba tarbiyya gidan, amma ka diba ana tattara 'ya'ya suka yi yawa, dole sai da aka samu matsala. Kuma ya kamata ka kalli ma karatu na duniya, ko itace in dai ba a canza mai ɗabi'a aka yi mai irin auren nan da ake mai itace ba, duk iccen da zai yi ɗa sai ya kai ya riƙe ɗan sannan ya haihi ɗan.
Gaskiya ne.
Ka je ka kalli iccen mangoro.
Haka yake.
Haka kawai yau ɗin nan yana cirowa yana lingaɓin nan yake yin ɗa? Sai ya yi ƙwarin da in ya haihi ɗin zai iya riƙe shi sannan. Amma abun haushi za ka ga mutum wai ya iya haihuwa amma kuma bai iya tarbiyyantar da 'ya'yan ba. Shi abun da ya iya haihuwa, amma maganai ya tarbiyyantar da su ya ba su ilimin da ya dace, wannan shi kuma bai iya ba. Ya dai iya haihuwa, ko ɗa nawa kake so yana iya haihuwa ma shi, in dai zance haihuwa ce. Amma magana ya maida su su zama mutane, a wannan kuma bai iya ba. Da 'ya'yanka da 'ya'yan wancan injiniya ko likita ko mahaddata alkurani duka 'ya'ya ne. Kawai bambanci wannan sun more uba, wannan ba su more ba. Shi yasa 'ya'yanka duk suka bi iska. Ba wanda ka ba tarbiya, sai dai ka riƙa cewa to ai lamari ne na Allah. Ƙarya kake yi. Ka kai su makaranta ka biya aka ki koya masu. Saboda haka kan wanda ya sake ka in ƙara jin labari wani ya ja ayan nan wala taqtulu auladakum wai da niyyar cewa wai ita ce ta haramta ƙayyade iyali, kar ku sake in ƙara jin wannan labari.
Gaskiya ne.
Kun ji dai na yi kashe di. Duk wanda ya ƙara jan wannan aya to zan mai sitam, yana daga cikin jahilai. Duk inda ake neman jahilai ana magana ya ɗaga hannu, jahili ne kawai. In yaƙi kuma a ɗaga mashi.
Ƙwarai.
Domin alrama duk abin da ya taru da yawa, matuƙa ya taru da yawa ba bisa ka'ida ba, wallahi wannan abin sai ya rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Ai taruwan ne muka yi mu kanmu ba bisa ka'ida ba a Afirka, shi yasa gashi katilan makatulan muke kashe junanmu, saboda an yi yawa ne ba bisa ka'ida ba. Yanzu in ba yawa ba bisa ka'ida ba, ya za a ce 'yan adam ne ke raye amma wai sai jami'an tsaro sun zo sun hana su kashe kansu?
To.
Mutane ne ke rayuwa, amma wai za ku ci gaba da kashe kanku, wai ba za ku bar kashe kanku ba, wai sai an turo jami'an tsaro wai su zo su ba da kariyar tsaro wai su hana ku kashe kanku.
An yi yawa.
Saboda tsaba an yawa ne ake rage kai. Duk abin da ya taru ya yawa, Allah sai ya rage kanshi.
Ƙwarai kuwa.
Ko kihi baka ga in ya zazzago da yawa ƴaƴa ba shi ke cin junan shi ma?
Tabbas.
Ai ko dabbobi na gidanka yanzu alaramma, dabbobi ma baka zuwa ka tsare su idan ka su kashe kansu.
Gaskiya ne.
Rayuwarsu suke yi lafiya kalau, amma wai yan adam ne mutane suka rayu ga sunan suna harkoki, amma wai sai an turo jami'an tsaro wai su zo su ba da kariya wai ku kashe junanku. Wannan ke nuna maka an taru ne ba bisa ka'ida ba, ina tabbatar maka. To ayan nan ita abin da take magana, wala taqtulu auladakum. Aulad jam'i ne na waladun, waladun kuma sai an yi ciki an haihe shi ake kira walad.
Ƙwarai kuwa.
Yana daga cikin cikin ma sadda yake yin motsi yana ana kiran shi ɗiflun ne. Ina fata an gane. Saboda haka a nan ma yana matsayin ɗa ne, ba a kashe shi. Yana cikin cikin nan yana motsi, e ɗa ne. Saboda haka in har mace ta riga ta ɗauki ciki, wannan ɗa ya zama ya kama motsi, to shi kenan kuma baka da hurumi wannan, kai haƙuri ta haife shi. Amma matuƙar ba ta ɗauki ciki ba, to hana ta ta ɗauki ciki wallahi in dai a addinin musulunci ne ba kai ma kowa laifi ba. Wannan shine gaskiyar labari.
Gaskiya ne.
In ba haka ba wannan abin kuma ya ci gaba da hallakar da mu.